Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing domin ku ringa samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora ci gaban. Idan ban manta ba, mun tsaya ne a cikin garin birnin Daulatul Adal, yayin da gari ya fara rikicewa, mutanen gari talakawa suka fara fuskantar ƙalubale daga sarkinsu mai adalci. Yanzu ya juya ya dawo a siffar azzalumi, ya hana 'ya'yansu zuwa makaranta da sai sun biya kuɗi sannan za su je, ga kuma kayan abinci da aka riga aka siye aka tarkace shi a wani gida aka killace, duk wanda ya yi ƙoƙarin sata za a kama shi a garƙame shi. To mutanen suke ganin ya kamata su yi gudun hijira su bar wannan gari. Wasu daga cikin masu attajiran birnin suna jin farin ciki, wasu kuma suna ganin abin nan ya dai fara saɓawa shari'ar musulunci. To bari mu ɗora mu ga me za mu gani abin da zai ci gaba da faruwa a birnin. Ɓangaren masu hannu da shuni kuwa abin sai san barka, sai farin ciki da shewa suke. Kaɗan ne daga cikinsu suke ganin wannan sabon tsarin mulki da sarki ya bijiro da shi ya saɓa shari'ar musulunci, kuma a ɓoye suke ƙoƙarin taimakon talakawan. Amma duk da haka an ce dambu in yayi yawa baya jin mai. Ko da yake za a iya cewa kusan Jaddari ya fi kowa murna da farin cikin faruwar wannan al'amari, sai dai kuma ya yi ƙoƙarin ɓoye abun a cikin zuciyarsa. A yanzu ma da yake zaune cikin rumfar kasuwa sai 'yan waƙe-waƙe yake abinsa yayin da yake ƙirga sulallan kuɗi da zai saro wasu kayayyakin siyarwa. Shi kuma Kamal na zaune gefe ɗaya yana kallonsa cikin matuƙar baƙin ciki, saboda ya fahimci mahaifinsa Jaddaru murna yake yi da faruwar wannan al'amari. To amma ya rasa ƙofar da zai bi ya masa nasiha, saboda yana tsoron ɓacin ran mahaifinsa, domin ya taɓa yi masa wani ƙwaƙƙwaran gargaɗi da lafazi mai kaushi a baya akan irin haka. Kamal yakan kalli mahaifin nasa a sace sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa. Shi kuma Jaddaru har yanzu ya 'yan waƙe-waƙen nasa yake yi yayin da yake ƙirga sulallan kuɗi. Daga can sai ya ɗan saurara sannan ya dubi Kamal: "Kai dan ƙaniyarka, kana ganin ina ƙirgen kuɗi ba za ka zo ka taya ni ba eh?" Kamal na jin haka sai ya tashi cikin sauri ya ƙarasa wajen mahaifin nasa suka ci gaba da ƙirgen kuɗin. Suna cikin wannan hali ne sai suka ji an yi sallama a cikin rumfar tasu, kuma suka amsa sallamar, sai kawai suka ga Junaid ya shigo cikin rumfar, hannunsa riƙe da wata babbar jaka irin ta 'yan kasuwa. Ko da Jaddaru ya ga Junaid sai ya tashi da sauri cikin fara'a ya rungume Junaid suka yi musabaha. "Barka da zuwa ya Junaid, lale marhaban." Ya dubi inda Kamal ke zaune bisa kujera. "Kai, tashi ka tafi gida, ga nan ina ƙarasowa." Dama Kamal ya saba, duk sa'ad da Junaid ya zo haka ake masa irin wannan korar kajin. Cikin hanzari Kamal ya tarkata nasa ya nasa ya yi musu sallama sannan ya fice waje abinsa. Suka zauna bisa kan kujeru. Jaddaru ya dubi Junaid cikin fara'a: "Ya kai Junaid, ka sani ana cewa labarin zuciya a tambayi fuska. To lallai ina cikin farin ciki mara misaltuwa domin buƙatar mu ta biya. Aikin da abokanya Ado Mishar ta yi ya yi tasiri akan wannan sarkin nasu. Ko yanzu kasuwa ta tashi an koli ya ci riba." Nan take Jaddaru ya zayyana wa Junaid dukkan abubuwan da ke faruwa a cikin garin, har da abin da ya shafi fasa karɓar kuɗaɗen zakka da sarki ya yi, ya karɓi haraji a maimakonsa. Ya gaya wa Junaid. Ko da Junaid ya ji haka sai ya tuntsire da dariya har da buga ƙafarsa a ƙasa. Ya yi ta ƙyaƙyata dariyar kamar ba zai daina ba. Da Jaddaru mutum ne mai hankali sosai, da tun daga yanzu zai ɗago Junaid ba mutum ne na kirki ba, domin irin dariyar da yake yi ta fita daga tsarin musulunci. To amma sai ya tsaya kawai yana kallonsa har ya gama dariyar. Junaid ya soma magana da cewa: "Ya kai abokina, ka sani ni ma na yi farin cikin kasancewar wannan al'amari. To amma abin da nake so na sani shine, shin ina fatan dai baka gaya kowa cewar mu muka janyo wannan al'amari ya faru ba?" Jaddari ya ɗan yi shiru, zuwa can ya numfasa ya ce: "Eh to, gaskiya ban faɗa wa kowa ba cewar mu muka yi wannan tsubbun ba. Sai dai akwai wani attajirin mai kuɗi abokina na taɓa gaya masa cewar Nan ba da daɗewa ba za a samu canji a cikin birnin nan. Shi kuma da wahala idan ya fahimci abin da nake nufi, domin haka muka rufe hirar tamu ba a ƙara wani abu a kai ba. Junaid ya ce, to babu komai, yanzu ka fara shiri, gobe da sassafe za mu tafi dajin Kisfatus Safar wajen bokanya Adamu Sharri mu kai mata labarin abin da ke faruwa yanzu a cikin wannan birnin. Tun a daren wannan rana Jaddaru ya gaya wa Kamal cewar gobe da safe za su yi tafiya irin ta ranar nan, ya ci gaba da zaman kasuwa har su dawo, amma kada ya yi shashanci da wasan banza irin na wancan lokacin. Gari na wayewa Jaddaru da Junaid suka haye kan dawakai da guzuri suka nausa cikin dajin Kisfatus Safar. A cikin tafiyar tasu ne da suke yi ne Jaddaru ya bai wa Junaid labarin ɗansa Kamal dangane da irin jarumtar da ya nuna sa'ad da 'yan fashi suka tsare su a bayan gari da nufin ƙwace musu dukiyar kaya. Jaddaru ya ƙarasa da cewa ni ban san yaron yana da jarumta haka ba, domin ni bai taɓa nuna mini ba. Junaid ya tambaye shi, to me ka ce masa bayan kun koma gida? Ko kallonsa ban yi ba, na yi kamar ma ban san da faruwar al'amarin ba saboda kada ya kawo mini raini. Junaid ya tuntsire da dariya. Haka kwanci tashi har suka ƙarasa kogon bokanya a Dawamul Shar, suka yi siddabarun da suke yi, kogon ya buɗe sannan suka shiga ciki. Bayan sun ɗaure dawakansu a waje. A wannan karon ma bokanyar na zaune bisa kan tafkeken dutsen da jajayen kaya a jikinta, gashin kanta baƙi ƙirin sai sheƙi yake yi a yayin da ya zuba a bayanta, wani kuma a gaban ƙirjinta. Sun yi nufin su gaya mata abin da ke tafe da su, amma sai bokanya ta dakatar da su sannan ta ce, Jaddaru da Junaid, muna sane da dukkan irin nasarar da aka samu a kan sarkin, don yanzu ma da yawa daga cikin talakawan birnin sun fara ficewa daga ciki da nufin gudun hijira zuwa wani bigiren. Sai dai kuma wannan zai iya janyo muku matsala domin harkar kasuwancinku za ta tsaya a nan gaba. Saboda haka idan kun koma birnin naku ku yi ƙoƙarin hana su yin wannan gudun hijira ɗin. Ko da yake ni zan sarrafa tunanin sarkin ya fahimci matsalar da gudun hijirar da talakawan za ta janyo, shi da kansa zai hana su. Ku sani cewa aljanin da na tura masa yanzu baya jikinsa, ya fita, sai dai kuma ya yi masa siddabarun su na baƙaƙen aljanu, wato ya taɓa masa zuciya da ƙwaƙwalwa ta yadda zan iya sarrafa shi ina daga nan. Abin da ya sa shaiɗanin aljanin ya kasa zama a jikinsa kuwa shine shi dai sarkin yana da tsarki sosai a jikinsa, sannan yana kusantar Ubangijinku, shine aljanin yake jin kamar ana ƙona shi da wuta a yayin da yake jikinsa. Don haka dole ya fice daga jikinsa, sai dai ya bar masa wannan siddabarun wanda zan iya sarrafa shi daga nan. Yanzu sai ku tashi ku koma, sai nan da kwana 2 ku zo mana da labarin abin da ke wakana. Jaddaru ya ji matuƙar daɗin wannan al'amari, nan take ya ɗauki wata ƙatuwar jaka mai ɗauke da sulallen kuɗi sannan ya durƙusa bisa gwiwowinsa a gaban matsafiyar kafin ya ajiye mata. Ta kece da dariya, kogon ya amsa. An gaida kai Jaddaru, aikinka na yin kyau, ku tashi ku koma sai mun ƙara saduwa. Nan take Jaddaru da Junaid suka fice daga cikin kogon suka haye kan dawakansu, sai da suka shafe kimanin mako guda suna tafiya da nufin komawa can birnin na Daulatul Adal, sai suka iso gindin wasu manyan tsaunuka za su gifta ta wajen cikin dabara, sai Junaid ya yi kamar zai bushe hannunsa da baki. Sai ya wayance ya yi fito mai ƙara sosai. Amma Jaddaru bai fahimci hakan ba, shi dai kawai yana ganin kamar hure hannunsa ya yi nufi ya yi fiton ya suɓuce. A bisa mamaki sai kawai ga barade nan kimanin su 100 bisa kan dawakai da makamai riƙe a hannayensu tsirara suka zagaye su Jaddaru da Junaid. Suka zagaye su Jaddaru da Junaid. Jaddaru ya dubi Junaid sai ya ga yana ta makyarkyata kamar mai rawar ɗari. Allah ya tsine wa tuggun Bayahudan mutum. A nan take shi ma Jaddaru ya karaya. Baradan nan ba su yi wata wata ba suka zarge su da igiyoyi haɗe da sarƙoƙi suka ɗaure su tamau, sannan suka ɗauki wata hanya da gudu, ƙura ta buga ta turnuƙe a sararin samaniya hatta har ba a iya hangen su.
Suka yi ta tafiya da su Jaddaru da Junaid baradan nan har suka isa can birnin Husum wajen Sarki Hibara. Aka kai musu su a ɗaɗɗaure, fuskar su a rufe. Da yake sun tsara duk yadda za su yi lamarin kada Jaddaru ya fahimci ko menene a cikin al'amarin. To da suka shiga birnin nan Husum, sai aka kai su cikin wani ƙaton ɗaki. Har Sarki Hibara ya shigo ɗakin, sannan sai aka ciccire musu abin da aka rufe musu idanuwa da shi. Sarki Hibara ya tsaya a gabansu ya kalle su ya ce, "Ku wayannan mutane masu kankan ba ku ne kuke shiga cikin dazuzzuka har kuke iya ɓulla wajejen da manya-manyan mutane irin masu sarauta suke zuwa. Me ya kai ku har zuwa wajen Bokanya a Dawumishar? Waye ya sanar da ku ma Bokanya a Dawumishar tana wannan dajin da har kuke zuwa? Mun samu labarin ku ne a wajen manya-manyan bokayenmu. Za ku janyo mana fitintunu a cikin duniya, don haka sai yasa muka sa aka kamo ku." Junaid ya kalli Jaddaru, suka yi musayar kallo. "Za ku gaya mana gaskiya ne ko yaya, ko sai mun sa yanzu an cire muku kai?" in ji shi Sarki Hibara. Junaid ne ya fara cewa Jaddaru, "Mu gaya musu gaskiya ko kuwa?" Jaddaru ya ce, "Mu gaya musu gaskiya, kada mu halaka." Sai Junaid ya dubi Sarki Hibara cikin kissa da sanin tuggu ya ce, "Ni ma ni ne masa jagora, abokina ne ɗan kasuwa ne mai jagora gurinta saboda wata matsala da take a cikin birninsu domin su samu waraka a kai." To shi kenan, lallai mun gano kai ne kake da matsalar kenan. To amma dukkaninku ba za mu sake ku ba, ku raba musu ɗaki. Sarki Hibara ya umarci baradansa da su ɗauki Jaddaru su kai shi wani kurkuku na daban, shi kuma a Junaid shi ma a kai shi wani ɓangaren na daban. Jaddaru ya ce, "Ku yi Allah, ku yi Annabi, kada ku raba mu da wannan aminin nawa, kuma ku sake mu mu tafi. Ni ne alƙawari ko nawa ne na dukiya zan iya ba." "Yi mana shiru," in ji Sarki Hibara, "ba nan ba ne abin da muka nema. Yanzun nan in ka dame mu za mu halaka ka. Kai su inda aka ce a kai su." Nan da nan aka raba su. Suna Jaddaru na kuka aka tafi da shi aka sa shi a wani kurkuku. Shi kuwa Junaid da aka tafi da shi sai aka sake shi. Suka koma, ya koma gidan Sarki Hibara da safe, suka gana suna cikin farin ciki da annashuwa, har yake gaya Sarki Hibara cewa, "Ai ka ga hasashen da na yi kuwa, wannan Jaddarin ya kusa ya ɓallo mana ruwa, domin shaura ƙiris ya faɗa wani abokinsa ɗan kasuwa mu ne muke haɗa wannan tuggun da ke faruwa." Sarki Hibara ya ce, "Lallai Ballomi ka zo da hikima da dabara mai kyau, da ba da haka ba da kafin mu kai ga cimma burinmu za mutanen nan za su ɗago mu." Junaid da aka kira da Ballomi ya girgiza kai ya ce, "Ƙwarai ko," ya ce, "Ai yanzu ma bokanyar ta gaya mana cewar birnin ya rikice da rikice-rikice, mutane suna ta talakawan sun shiga halin rikicewa da kiɗimewa, domin ƙoƙari suke su fara guduwa daga birnin, sun ma fara yin gudun hijira. Kaga birnin zai rikice kenan, don haka a yau ɗin nan zan ƙara komawa birnin na je na tarar da abubuwan da suke faruwa na tashin hankalin da idan har ma da dama a cikin kwana 2 ko sati 3 za mu iya kai musu harin." Sarki Hibara ya girgiza kai ya ce, "Lallai Ballomi aikinka na yin kyau, maza ka koma sai na ji ka." Haka suka rabu a daren nan. A Junaid wanda ake kira da Ballomi ya ƙara yin sallama da iyalinsa, nausa ya koma birnin Daulatul Adal domin ya je ga abin da ke faruwa. Can kuma birnin Daulatul Adal, mutane talakawa sun shiga halin ɗimaucewa da rikicewa, domin da yawansu sun fara ƙoƙarin ficewa daga birnin, ga yunwa, ga fatara, ga talauci, ga kuma zaluncin kama su da ake a sa su a kurkuku. Kurkukun ta fara cika da mutane. To a wannan rana ta yau sarki ya tashi cikin fushi da labarin cewar talakawa na ficewa daga birnin suna guduwa. Don haka ya sa aka yi kiran sarkin yaƙin birnin, ya ce masa ya je a dakatar da wayannan talakawa har waɗanda suke fita gefen dazuzzukan ma Duk a je a dakatar da su ko ta halin ƙaƙa ne. To don haka gari ya rikice, sai ga barade sun fito. Duk wanda suka tara a hanya sai su zabga mai bulala, su ɗaure shi, su dawo da shi cikin birnin. Ko ta ina suna ta dukan mutane da talakawa, ana ta ihu, ana janyo su, ana ɗaɗɗaure su. Kamal na kasuwa ya ji labarin abin da yake faruwa, sai maza maza ya rufe shagonsa, ya je ya samu wani doki ya hau, ya zo ya fara hana wayannan barade dukan talakawa domin ransa a ɓace yake. Duk wanda za a zane sai Kamal ya riƙe bulalar ya fusge ta ya yar. Shi ma daga baya sai ya samu wata bulala yana tarewa talakawan akan doki cikin tsananin zafin nama da gudu. Duk inda za a zana talaka sai ya sa igiya ko dogo bulala ya zarge ya ƙwace bulala. Yana cikin wannan hali ne Kamal sai ya fara ganin cewa ya kamata ma ya fara rama talakan abin da ake, da zuciyarsa ta fara sosuwa. Yana ta yin wannan halin, yana dukan wa'innan baradan da bulalai, ya doki wancan ya doki wannan, su faɗo daga kan doki. Ya ɗaga bulalarsa kenan zai doki wani, sai ya ga an zarge bulalarsa ta kasa ƙarasawa. Ya duba haka sai ya ga ashe sarkin yaƙi ne na birnin wanda ya ba shi horon yaƙi. Ya ce, kai ina kai ina shiga hurumin sarki da zai sa zai umarni a hana abu, kai ka zo ka hana. Kamal ya dube shi ya ce, ya shugabana, ba wai ina adawa da abin da sarki ya umarta ba ne, amma shi shugaba ana yi masa ana bin umarninsa ne yayin da yake kan doron tsarin shari'a, ma'ana yana bin dokokin Ubangiji, shine za a yi masa biyayya. Amma yanzu wannan shugaba namu in ka lura gaba ɗaya ya juya ya dawo aikin zalunci yake, don haka ni ban ga ta yadda za a yi masa biyayya ba. Shi kenan da ni za ka ja kenan. Kamal bai rufe bakinsa ba sai nufin ya fuske bulalar da ke hannun Kamal ya ja da ƙarfi, shi ma Kamal ya ja da ƙarfi. Bulalar ta yi kamar alamun za ta tsinke. Sai Shahid, shugaban baradan birnin, ya maza ya shammaci Kamal, ya saki bulalar da ke hannunsa. Kamal ya yi faɗo daga kan doki zai dare da ka ya karya wuya. Cikin zafin nama yi alkafura ya dirga da ƙafafuwansa. Kafin ya dage ƙasa tuni Shahid ya yi tashi daga kan doki, ya biyo shi kan iska ya daki ƙirjin Kamal. Kamal ya baya taga-taga. Suka yi turje, ya ce da ni za ka ja kenan. Suka fara faɗa. Shi Kamal yana girmama Shahid domin shi ne malaminsa a fannin yaƙi, shi ya ba shi horon yaƙi, to baya son ya ga ya yi faɗa da shi, shi ne yake bin sa a hankali ba tare da ya rama dukan ba. Amma shi kuma Shahid ya dage yana ta mai lugudan duka, ya faffasa Kamal baki, ya yi mai lugude sosai, ya kai Kamal ƙas. Sannan ya umarci wasu barade su kamar kimanin 20, ya ce su kama Kamal su tafi da shi kurkuku. Ya juya baya cikin ɓacin rai. Ko da suka je suka kama Kamal za su miƙar da shi, sai kawai Kamal cikin zafin nama ya kakkama hannayensa ya mammurɗe, ya kakkarya, ya kwakkwance musu gaɓoɓin jiki, ya watsar da su. Ka Shahid ya juyo daga nesa ya ga abin da ya faru sai ya yi murmushi. Ya san shi kansa inda Kamal zai rama dukan da yake masa to da sai ya yi masa illa. Sai ya umarci wasu daga nesa ya ce su jefa musu igiyoyi su kama su, su kama Kamal. Aka zarga masa igiyoyi daga nesa aka ɗaure shi tamau, aka ja Kamal zuwa gidan kurkuku. Shi kuma Shahid ya umarci baradan da su je su tarkato mutanen da ke gudun hijira, a rufe ƙofar gari, a sa dakaru su tsare ƙofar, ba shige ba fice. Duk wannan sai dai duk wannan abu da yake faruwa ba a lura da can gindin wata bishiya ba, akwai wani tsohon almajiri wanda kayansa suka yi dauɗa tukub-tukub, ya dunkufa hularsa zuwa ƙasan idonsa, ba lallai ne ka gane idonsa ba, sannan ga furfura ga gemu ga sanda yana dogarawa. Yana ganin abin da ya faru sai ya ƙyalƙyale da dariya. Wannan ba kowa ba ne illa Junaid Bayahudan ɓoye, wato Ballomi, da ya shigo birnin yake a lafe ko ya siddabar ya ɓoye da ba za a gane ko wane ne shi ba. Yana ganin me yake faruwa. Yana ganin haka sai ya shiga wani lungu ya ci gaba da tafiya yana dariyar farin ciki. Ya san gari ya fara rikicewa kenan.
Shi kuwa ɓangaren Kamal, yayin da aka kai shi kurkuku, sai ya tsinci kansa a cikin baƙin ciki da takaici. Gashi kwana 2 mahaifinsa tun da ya tafiya bai dawo ba, gashi ya bar kasuwa ya rufe, ga kuma halin da ya tsinci kansa an kama shi. Mahaifiyarsa Kamal mai suna mahaifiyar Kamal mai suna Maryamu ta sha yin ƙoƙari a kwana 2 zuwa 3 don ta je ta ga ɗanta, tunda labari ya ishe ta cewar an kama shi yana kurkuku. Amma kuma abun ya ƙi yiwuwa, an ƙi barinta ta je ta samu ganinsa. Hankalinta ya matuƙar tashi, ta rasa abin da ke mata daɗi. Ita ma Gimbiya ta samu labari, to amma fa ba yadda za a yi ta samu babanta ta sanar da shi Kamal ne fa aka kama. Don haka sai aka ba ta shawara ta je ta samu wani Malam Hashim a birnin, wanda shi ne san duk wasu abubuwa da suke na ɓoye. Ta je ta same shi, ta gana da Malam Hashim. Malam Hashim ya mata istikara, aka bayyana mata cewar wai mahaifinta fa ba shi fa da lafiya. Lallai kuwa duk wannan abin da yake ba hankali ne a jikinsa ba, kuma dole akwai wacce ta yi masa wannan, ita ce wata matsafiya ce da ke dajin Kisfatus Safar. Dole sai an je an halaka ta sannan za a samu waraka daga cikin wannan halin, ko da an ba shi magani ya warke. Don haka dole ne ba wanda zai iya zuwa ya wannan sai jarumi Kamal, kuma gashi yanzu yana cikin kurkuku. To don haka ya gaya mata sai an yi hikinkimu an je an fitar da Kamal daga cikin wannan kurkuku mai tsananin tsaro. Saboda haka aka shirya ita jaruma ita za ta je ta ga Kamal a kurkukun, ta bashi wasu sirrace-sirrace wanda Malam Hashim ya samar, wanda za a ba Kamal ya ɓace daga kurkukun ya tafi. Saboda haka wannan ita 'yar sarki Najisa ta yi ƙoƙari aka ba ta wannan abun, ta shiga cikin kurkukun ta gana da Kamal, sannan sai ta gaya masa dukkan abin da ke faruwa. Kamal ya yi matuƙar jin daɗin ganinta da farin ciki. Ta gaya masa kuma ga dajin da zai je da abubuwan da zai. Wani rubutu ta bashi, ta ce in ji Malam Hashim in ya sha wannan rubutu to zai ɓace musu da gani daga cikin wannan kurkukun, ba za su san sanda zai fita ba, da kuma wata addu'a da kuma wani gari na magani da zai haɗiya ya ci, zai iya gudu, dan ba a son ya hau doki a san ya fita, zai iya gudu tamkar iska, da kuma tsananin ƙarfi. Ta bashi wata takobi da Malam Hashim ya ce da ita zai kashe wannan matsafiya, wato wacce ta tsafance sarki. Saboda haka shi jarumi Kamal ya karɓi wannan abubuwa ya yi amfani da su. Kafin ya sai dai sallan nafila ya roƙi taimakon Allah, sannan ya karɓa ya fice daga cikin kurkukun ba tare da an san ma ya fice ba. Ya nausa daji da gudu mai tsanani, kai ka ce kamar giftawar iska ko walƙiya. Haka ya tafi wannan daji na Kisfatus Safar. Ana yin tafiyar kwana 10 ko 10, amma Kamal a cikin yini ɗaya ya isa wannan dajin cikin dare. Yana isa dajin ya sunkuyi da kansa tsakiyar dajin, kamar yadda aka gaya masa zai faɗi wasu manyan ɗalasimai da addu'o'i wanda dole ita wannan matsafiya a dawamin sharru za ta fito a duk inda take ta zo wurin da yake. Saboda Malam Hashim ya ce masa kada ya yi ƙoƙarin shiga kogon da take, domin babu nasara a shiga kogon da take. Kamal ya zo ya karanta wayannan ɗalasimai cikin dare, sai ga ta ta bayyana a gurin. Ta yi dariya, ta ƙyaƙyace da dariya, ta ce masa, kai namijin duniya, jarumin jarumai, jarumin ƙarshen ƙarni, wato kai ne ka isa ka zo har inda nake har ka kira ni na zo, to ka yi ƙoƙari. To amma zan kama ka yanzu ne, ba zan kashe ka ba, domin kashe mutum mai irin wannan siffa taka mai kyau ba ya adalci ba. Gwara a kama ka a koya maka hankali. Kamal ya dube ta ya ce mata, duk abin da mutum yake yi dubunsa tana iya cika. Kin daɗe, kin fi ƙarni 15 kina wahalar da mutane da al'umman musulmai. To amma nan karan shine ƙarshen rayuwarki, inda za ki koma ga Ubangijinki, ki je ki tarar da azaba mai raɗaɗi. A dawamin shar ta yi ihu da kururuwa, sannan ta fito da wani harshen wuta daga bakinta. Ya tsiri sama ya taho inda Kamal yake zai ƙona shi. To masu sauraron mu, mu yi haƙuri mu tsaya a nan, za mu ɗora mana ci gaban wannan shiri Domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Adamu Sharu da Jarumi Kamal. Muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing domin ku ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.